Barkanku da zuwa shafin ta Alkurbani TV, ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu a koda yaushe.
Kun san daga cikin tsarin da Allah ya yi game da wahayi, mu dubi annabawan nan guda uku wanda suke jere da juna: Annabi Musa, sai annabi wa? Isa, sai wa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Musa Allah ya bashi mu'jiza, sanda ko da Allah ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa, sai ce qala hiya asaya atawakka'u alaiha wa ahushu biha ala ganami, sai ce waliya fiha ma'arib ukhra. Sai Allah ya ce masa qala alqiha ya Musa, fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a. Allah sai ce masa qala khuzha wa la takhaf sanu'idaha sirataha al-ula wadmum yadaka ila janahika takhruj bayda'a min ghairi su'in, sai ce me? Ayatan ukhra. Allah ya ba ma'anan Musa sanda da kuma haske. Idan ya jefa sandansa sai ta zama wa maciji. In ya sa hannunsa a hammatansa ya fito da shi, sai ya fito da ita tana haske kamar fitilla. An bayyanta? Allah ya ce wannan aya ce ta daban, ka je ka buga da Fir'auna. Abin da ya sa Allah ya bashi sanda take zama maciji, shi Annabi Musa mutanensa irin su Fir'auna da ire-irensa, mutanen zamaninsa, mutane ne wanda suke ƙwararru wajen sihiri. In dai sihiri ne to sun ƙware. Kuma tunda yanzu Annabi Musa zai zo musu a matsayin annabin Allah, dole ya zo musu da abin da ya fi ƙarfin sihirinsu in dai ana so su yi imani. Sai an zo musu da abin da dole sun san cewa ba wani mahaluki a cikinsu da zai iya zuwa da kwatankwacin abin da shi Musa ya zo da shi. Shi yasa a lokacin da aka zo aka buga aka kwashe tsakanin masihirtan Fir'auna da Annabi Musa, ƙarshe me ya faru? Sai suka faɗa suka yi masa wa? Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Qala bal alqu fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a fa
في نفسه خيفة.
Fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takaf innaka antal a'la fa alqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u inna ma sana'u kayda sahirin wa la yuflihu sahiru aisu hata fa ulqiya as-saharatu sujadan qalu mi amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Kaga daga ƙarshe da aka buga aka kwashe, suka ga tabbas abin da ya zo da shi ya fi ƙarfin sihirinsu, sai suka fada suka yi sujuda suka ce sun yi imani da ubangijin Annabi Haruna da Musa. Kaga kenan anan mu'ujiza ta fi ƙarfin wa? Sihiri. Mu'ujiza ta danne sihiri. Sai ka duba mutanen Annabi Isa. Mutanen Annabi Isa su kuma alaihi salatu wassalam mutane ne wanda sun ƙware wajen harkar likitanci da magani. In dai harka ce ta likitanci da magani kuma ƙwararru ne su kuma. To amma duk likitancinka baka yi saka da matacci bayan ya mutu ba. Haka ne? Da raran ka yi fasin, ka yi ka tafi, ka riga ka bar duniya, to ba wanda zai iya dawo da kai kuma. To sai Allah ya ba ma Annabi Isa mu'ujizar tayar da matattu bayan sun mutu, saboda mu'ujizar ta danne duk wani wato ƙwarewa da suke da shi akan magani. Kaga dole yanzu su dawo su bi shi. To shi yasa Allah ya ce zaka iya, yana warkar da makafai a sadda suka makanci, sannan ya warkar da guragu a sadda suka gurgunce, sannan idan mutum ya mutu Annabi Isa sai ce tashi da izinin Allah, kuma sai ya tashi. Kaga ko duk likitanci da iya magani ba wanda zai iya tayar da matacce bayan ya mutu. Har wata rana mutanen Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kamar yadda ya zo a cikin Albidaya wa Nihaya ta Ibn Kasir, sai suka ce masa suna jin labarin ɗan Annabi Nuhu Kan'ana, da haka suna so da Allah ya kayan musu da ɗan Annabi Nuhu Kan'ana ya ba su labarin da yawa kana lokacin da aka yi ruwan tufana. Sai Annabi Isa ya ce to ku zo mu tafi. Suna tafiya sai je ya samu wani guri haka, sai ce ka tashi da izinin Allah ka ba su labarin abin da ya faru lokacin ruwan tufana. Kawai sai ga ƙasa ta tsage, tana tsagewa, kawai sai ga mutum ko ya fito yana kakkaɓa kura daga kansa. Sai ga gashi nan dai yayi furfura, dukkan shi ya koma fari haka, ya koma fari, kuma saurayi ne. Ya suke tambayar shi ya bada labari, sai ya bada labarin abin da ya faru, duka abin da ya faru ya bada labari. Sai Annabi Isa ya ce to tunda ka gama koma da izinin Allah, sai kuma ya koma. To kaga anan mu'jiza ce. To sai sa daga ƙarshe da suka ga abin ya fi ƙarfin sai suka ce shi ma Allah ne, sai suka allantar da shi. Madadin kuma su bi shari'a sai suka ƙara bacewa.
To shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi kuma mutanensa in tsara zance ne, Larabawa kenan. Tsarin zance da iya waƙa da balaga da fasaha, in ka zo wajen Larabawa ka zo ƙarshe. Shi sa za ga mutum zai zo ya tsara maka waƙa, in ya tsara waƙan soyayya za ka yi mamaki, in ya tsara wani baiti za ka yi wani ƙafiya ce, wani lamiya ce, wani hamziya ne. Za ka zo ka tattar maganganu ne irin ta ga na zube ga na waƙe. To kaga mutanen shi tunda sun ƙware wajen iya zance, to sai Allah ya ba mu annaba alqur'ani mai girma, domin wa man asdaqu minallahi hadisa wa man asdaqu minallahi ila. Babu wanda ya kai Qur'ani iya zance, ba wanda ya kai Allah iya zance. Duk iya zancen su da iya tsara zance bai kai tsarin zancen alqur'ani mai girma ba. To shi yasa Allah ya ce musu falyatu bi hadisin misli, in sun isa su zo da wani labari wanda yake irin wannan alkur'ani. Sai yasa Allah ya ce musu katma ba za ku yi da Allah ya buga musu da suka ce kirkira yayi, sai aka ce su ma su kirkiro nasu, wanda ya rena tsayuwar wata ya Hausa mai gyara, ko ba haka ba? Sai aka ce su zo da misalin alkur'ani. Allah ya ce ta muku yawa ba, ku zo da sura, ku zo da aya 10 ko wannan ma aka ce su zo da sura ɗaya ma Allah ya ce su zo da ita. Allah ya ce ba su, Allah ya ce fa in lam taf'alu wa lan taf'alu. Allah ya ce in ba ku iya kawo irin wannan Qur'ani yanzu ba, Allah ya ce har abada ba za ku iya ba. Allah sai kare zance wani ce wala in jitama'atil jinn wal insu ala an ya'tu bi misli hadha alquran. Allah ya ce la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'duhum li ba'dhin zahira. Allah ya ce da duk mutane da aljanu za su haɗu gaba ɗaya su zo da kwatankwacin irin wannan alkur'ani mai girma, Allah ya ce har abada ba za su iya zuwa da shi ba, ko da sashe na taimakon sashe. Yanzu Qur'anin nan shekara 1000 da wani abu da saukar da shi, har yau ba a iya canza aya ɗaya ba. Kuma ka duba duk makiran da aka tara a duniya. Yasa Allah ya gaya musu wa in lam taf'alu wa lan taf'alu. A can din tunda ba a iya ba, yanzu ba za a iya ba. Ka duba yadda Allah ya tsare alkur'anin, babu duk littafan da Allah ya saukar sai da aka jirkita su. Amma alkur'ani Allah ya ce inna nahnu nazzalna zikra, sai ce me? Wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da alkur'ani kuma mu za mu kiyaye shi. Ka duba yadda aka canza at-taura, ka duba yadda aka canza injila, aka ansa ya zama New Testament, ya zama Old Testament, wanda duk sai da aka jirkita su bayan wucewan annabawa. Kuma waɗanda suka haddace littafin a wannan lokacin ba su da yawa. Mu ko yanzu nawa ne in aka ce ka lissafa mahaddatan Najeriya ba an baka aiki ba? Yanzu mahaddatan Alkur'ani da ke jihar Maiduguri kai an ce sun fi mahaddatan da ke Saudiya baki da yawa. Ba sai ka haɗo da Kano da sauransu da Bauchi da ina ne ba, a'a, wanda suke Maiduguri kawai sun fi mahaddata Alkur'ani da ke Saudiya gaba ɗaya yawa. Kenan yau da za a ƙona Alkur'ani gaba ɗayansa a duniya, za mu sake rubuta ko ba za mu sake rubuta ba? Muna da wanda suka haddace ta gaba ɗaya a kansu. Jama'a kun bai abin da kyau? Hanyar da Allah ya bi dan ya kare Qur'ani kenan, sai ce wa laqad yassarna al-Qur'ana, sai ce me? Lizikri fa hal min mudakkir. Turawa sun yi ƙoƙari su ga sun canza Alqur'ani ta hanyoyi kamar haka. Hanya na farko, sun so su canza Alqur'ani ta hanyar translation da kuma transliteration. Transliteration kamar misali a rubuta Alqur'ani da Larabcin amma kuma da Hausa, an fahimta? Misali kamar ce ya ayyuhal muzammil, to sai a rubuta ya din ya ayyuha, kaga sai a sa A double Y, sai kuma U, sai kuma H, kaga ya ayyuhal sai kuma L kenan, ya ayyuhal muzammil. Duk wa'annan da Qur'anan sun yawaita a hannun mutane, sai a ce mutum ba zai, wanda bai iya karanta da Hausan da Larabci ba, ya zo ya karanta da Hausan boko. Kuma wannan hanyar canza Alkur'ani ne, tunda Allah bai saukar da shi da Hausan boko ba, ya saukar da shi da menene? Da Larabci ne. Kuma za ka ga ba yadda za ka kai pronouncing nasa daidai yadda yake, domin duk inda zalun yake zayyin za su saka, don Z ne gaba ɗaya. Mu ba mu da zalun ko a ce a Z ne ko za a saka. Inda ta'un yake su kuma ta'un za su saka. Kaga an can an ne ba a canza ko ba ne ba canza ba. Wannan din duk Allah sai ya ki sa mishi albarka, ya ki karbuwa hannun mutane. Duk wanda ya fara ba sai daina. Sai suka zo ta hanyar translation. Hanyar translation kuma Shine ba wai kasa akwai translation ɗin da zaka tadda Alkur'ani mai girma nan gefen la ayar ne, nan gefen kuma translation ɗin ne ko? Wannan bai da laifi, wannan yana da kyau. To akwai Qur'anin da suka yi translating ɗinsa da Turanci zalla ba tare da an kawo ayar Larabcin ba. Kamar misali Suratul Baqara, sai su ce zai kawo. An fahimta? Innal ladzina amanu sawa, innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna. To ba za su kawo ayar turanta ba, sai su kawo translation din. A haka sai suka rubuta translation na complete Quran, suka jefa duniya. Kaga idan har ya karɓa hannun mutane, sai a waye gari ba Larabci. To daga nan sai a canza abin da ake so a canza, shikenan sai a nemi asalin Alkur'ani da Allah ya sauka, sai a nemi shi a rasa. Haka suka canza Attaura, haka suka canza Injila. Amma Alkur'anin gata sun kasa, wannan din ma bai karbuwa. Wannan din ma da suka yi shi ma ya ƙi karbuwa. Ba komai ba ne, kiyayewan Allah ne. Sai sa Allah ya ce su zo da irinsa inda gaske suke. Yanzu idan ba Yahudi yana karanta maka a Taura, a Tauransu, that wanda ke Old Testament kenan, ka kalli, na taɓa gano wani bidiyo da aka haɗe su uku, sai aka nuno wato ainihin ɗaya daga cikin malamin Yahudu yana karanta Old Testament, a Taura kenan, a coci. In ka je da yake karantawa ba daɗi karatu. Haka nan sai aka nuno kuma Kirista, Nasara kenan, yana karanta New Testament, shine Linjila kenan. In ka ji karatun ba daɗi. Da aka nuno kuma mai karanta Alkur'ani, kana ji kai kasa akwai natsuwa a wajen. Kana ji kai kasa akwai natsuwa a wajen. An bayyanta? To wannan yana daga cikin falyatu bi hadisin mislihi me in kanu sadiqina, su zo da kwatankwacin zance irin wannan inda gaske suke yi akan abin da Allah ta'ala ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ƙarshe dai aljanu da mutane in sun haɗu ba za su iya zuwa da irin Alkur'ani.